Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 24 ga Nuwamban 1975, gwamnan jihar Arewa maso Gabas, Laftanar Kanar Muhammadu Buhari ya sallami ma'aikata 349. Kakakin gwamnan Alhaji Baba Malam ya ce an sallami ma'aikatan ne nan take. Mutane 110 daga cikinsu, Kanar Buhari ya kore su ne ba fansho ba garatuti. Gwamna Buhari ya ce an same su da laifukan almundahana da wawashe dukiyar al'umma da zuwa aiki cikin maye da kuma rashin girmama na gaba. 38 kuma ya kore su ne saboda ya rushe hukumar da suke aiki, don haka gwamnati ba ta da buƙatar su. Akwai kuma mutane 104 waɗanda aka sallame su sanadiyar tsufa ko rashin lafiya. Raguwar 97 kuma sun nuna rashin ƙwarewar aiki. Waɗannan rukunin Kanar Buhari ya ba da umarnin a sallame su kuma a biya su haƙƙin sallamar. Sai dai ya ce akwai raguwar kwamitocin bincike da yake jira su miƙa rahotanninsu. Da haka zai ci gaba da sallamar duk ma'aikatan da aka samu da laifi ko kuma aka gano cewa ba buƙatar aikinsu. Daga cikin ma'aikatan da aka sallama dai akwai manyan jami'an gudanarwa su shida, sai alƙalan kotunan lardi guda huɗu, akwai kuma manyan jami'an ma'aikatar ilimi guda huɗu, da ƙwararru akan haɗa magunguna su uku, da manyan jami'an jinya guda biyu, da masinjoji 45, da kuma babban injiniyan lantarki na jihar Arewa maso Gabas. Kanar Muhammadu Buhari dai ya yi gwamnan Arewa maso Gabas ne a zamanin mulkin soji na Janar Murtala Ramat Muhammad. Ya riƙe muƙamin gwamnan Arewa maso Gabas daga ranar 1 ga Agustan 1975 zuwa 3 ga Fabrairun 1976. A ranar 3 ga Fabrairun 1976 ne aka raba jihar gida uku zuwa Borno da Bauchi da Gongola. Shi ne kuma ya zama gwamnan jihar Borno na farko kafin likafa ta yi gaba ya koma ministan harkokin man fetur. Haka dai ya yi ta samun ƙarin girma har ya zama shugaban ƙasar Najeriya sanadiyar juyin mulkin soji. A yanzu haka kuma shi ne shugaban ƙasar Najeriya na farar hula bayan da ya tsunduma cikin harkokin siyasa. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.